Mutane da yawa sun kwanda sanin irin tasirin da labaran ƙarya ke yi a dandalin Facebook a Amurka da kuma Myanmar. To amma yaya lamarin yake a Najeriya? Sashen BBC mai binciken ƙwaƙwab a Afirka ya shirya wannan rahoto na musamman kan mummunan tasirin da labaran ƙarya ke yi a yankin, inda hukumomi suka yi amina cewa jama'a na mutuwa sanadiyar labaran bogi. Ga Alhaji Jurukul Bali da ƙarin bayani.
An yi ta yada wannan hoton bidiyon a Facebook a Najeriya a watan Yunin 2018. An nuna cewa hari ne da Fulani Musulmi suka kai akan 'yan kabilar Birom Kiristoci. Amma a zahirin gaskiya an naɗi bidiyon ne a Jamhuriyar Congo a 2012. Irin wannan labarin jirkita gaskiya ya haifar da mummunan sakamako a Jos da ke tsakiyar Najeriya. Wani binciken BBC ya gano shaidu da ke nuna cewa ɗaruruwan bayanan ƙarya da ake yadawa ta Facebook suna tunzura jama'a su tada zaune tsaye a wannan yanki. 'Yan sanda a Jos sun yi iƙirarin cewa an kashe mutane fiye da 12 a sakamakon yaɗa labaran bogi a Facebook. A ranar 24 ga watan Yuni na 2018 an datse hanyoyi a kudancin Jos tare da ƙona motoci, wasu Kiristoci kuma da suka fusata suka hallaka musulmai 11. Hukumomi sun yi imanin cewa labaran ƙarya da ake yaɗawa, ciki har da hoton bidiyon da aka ɗauka a Congo, sun taka rawa wajen tunzura waɗannan mazaje su tada hankali.
People showed pictures which were fake. Jos South was not.
Jama'a na yaɗa labaran ƙarya, babu tashin hankali a kudancin Jos a lokacin, amma saboda hotunan da suka gani an ƙona motoci kuma an kashe mutane da dama.
Muhammad Lawal yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe. Matar da ta rene shi, Hajiya Habiba Muhammad, har yanzu tana cikin jimamin rashinsa.
Saboda shi ya ɗauki nauyina na riƙe shi, ba ni da ɗa namiji, shi ya kama ni ya riƙe ni. Ko na fita neman abu sai nuna min damuwar shi, in yi haƙuri.
Wani malamin jami'a kuma ɗan ƙabilar Birom, Dr. Sam Godongs, ya yi amanar cewa ya kamata kamfanin Facebook ya ƙara tashi tsaye.
The owners of Facebook.
Ya kamata Facebook ya ɗauki ƙarin matakai. Idan kamfanin zai iya yin wani abu, to zai ceci rayukan jama'a. Batu ne na ko a mutu ko a yi rai a gare mu.
Facebook, wanda ke da wata cibiya a Lagos, ya wallafa wani shiri na yaƙi da labaran bogi a Najeriya a watan Oktoban da ya wuce. A sanarwar da ya aike wa BBC, kamfanin ya amsa cewar yana da haƙƙi na kare lafiyar jama'a da kuma hana yaɗuwar labaran ƙarya da na nuna ƙiyayya a shafin Facebook. Kamfanin ya ce yana yaƙi da matsalar ta hanyar tantance labarai da kuma yin ƙawance da ƙungiyoyin fararen hula.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumomi a arewacin California sun ce sun ƙara gano gawawwakin mutanen da suka hallaka sakamakon wutar daji mafi muni a tarihin jihar. Ke na yawan mutanen da suka hallaka a ciki da kuma kewayen garin Paradise ya kai 44. Shugaba Trump ya yi shela cewa babban bala'i ya afka wa yankin, wanda hakan zai sa gwamnatin tarayya ta ba da kuɗaɗen agaji na gaggawa. Ga rahoton Usman Minjibir.
Gidajen ƙasaita na attajirai da fitattun mutane da ke gabar teku ba su jure gobarar daji mafi muni a tarihin wannan wuri ba. Mutanen farko a rukunin gidajen shahararrun mutane na Malibu sun san wani abu game da wannan wuta ne a lokacin da wutar ta turnike ta bazu a gefen tsauni, inda ta laƙume duk abin da ke gabanta.
Ba mu ga motar kashe gobara ba kusan sai bayan awa 1 ko 2 da afkuwar gobarar. Haka su ma 'yan sanda ba laifinsu ba ne, sun makale a wani wurin.
Tare da ɗimbin toka da kuma ƙarafan da wutar ta ci a garin Paradise na mutanen da suka yi ritaya, an soma bincike na ɗaruruwan mutanen da suka ɓace. Wasu sun mutu ne a cikin motocinsu yayin da suke ƙoƙarin tserewa wutar. Waɗanda suka tsere sun yi asarar komai illa halayyar su ta turjiya.
I have my clothes and I have a backpack.
Ina da tufafi, sannan ina da jikar ratayawa a baya. Su kaɗai nake da su a halin yanzu. Don haka, 'yanci ne, wani irin 'yanci wanda baka son ya same ka, amma dai haka yake.
We will rebuild.
Za mu sake ginawa, sannan a hankali za mu sake gina gidanmu. Kuma za mu kasance cikin sake gina wancan gari, saboda gari ne mai kyau.
Bayan da aka soke shi game da yadda a farko ya tunkari bala'in, shugaba Trump ya shiga Twitter a daren jiya ya ce ya amince da wata buƙata ta ƙara bayar da kuɗi don yaƙi da wutar. Ya rubuta, Na so mayar da martani cikin gaggawa domin warware wasu daga cikin munanan wahalhalun da ake fuskanta. Allah ya albarkaci waɗanda lamarin ya shafa tare da iyalansu. Yayin da ake sa ran za a yi zafi da iska a yau, kuma babu hasashen samun ruwan sama. Ƙwararru sun ce za a iya kwashe makonni kafin a shawo kan wutar dajin California.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan gwagwarmayar Hamas sun ce sun yarda da yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da Masar ta taimaka aka kulla bayan artabu mafi muni a cikin shekara 4 tsakanin ƙungiyar mai matsuguni a Gaza da kuma Isra'ila, wadda ta ce za ta ci gaba da kai hari ta sama idan da buƙata. Bayan ya kwashe makonni yana fuskantar matsi, ministan harkokin cikin gidan Afirka ta Kudu ya yi murabus kan zargin yin ƙarya a kotu. Malusi Gigaba ya ce bai aikata laifi ba, to amma hukumar da'a ta ƙasar ta yi kiran da aladabtar da shi. Wataƙila fahimtar yadda siga jikin mutum take yana ɗaya daga cikin abubuwa mafiya wuya amma masu muhimmancin gaske a koyon aikin likita. To amma samun gawawwakin na da wahalar gaske saboda ƙarancin su. BBC ta sadu da wani farfesa kan siga jikin ɗan adam a Singapore, wanda ya bullo da wata sabuwar hanyar taimakawa masu karatun aikin likita wajen samun sassan jikin mutum. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Let's explore the
Ɗaliban da ke koyan aikin likita na yunƙurin abin da mafi yawancinmu kan iya yi masa kallon abin da ba zai yiwu ba. Suna ƙoƙarin fahimta da kuma hardace yadda sigar halittar ɗan adam take.
Akwai sassa da dama a jikin mutum. Abubuwan da ke a ciki suna da ɗan sauƙi, amma ina jin cewar halittar kai da kuma wuya sun fi sarƙaƙiya.
Ɗaliban dai bisa al'ada suna yin amfani ne da jikin ɗan adam na roba domin koyon abubuwa game da jikin mutum. Amma saboda yadda yanayinsu suke, ba sa nuna abubuwa daidai. Saboda samun jikin mutum na ainihi yana da matuƙar wahala, shi yasa Farfesa Mugali ya nemi mafita.
Saboda haka da ina karatu sai na gano game da fasahar magurzar 3D da kuma fannonin da ake amfani da ita, sai na yi tunanin za mu iya amfani da fasahar.
Farfesa Mugalin ya fahimci cewa idan suka yi amfani da abubuwa daban-daban za su iya samar da samfuran jikin ɗan adam kamar jijiyoyi ko ƙasusuwa, sannan a ji su daban-daban.
Aiki ne tuƙuru, yanzu wannan samfurin zuciyar ta yi kyau, amma ana ɗaukar sa'o'i da yawa kafin a samar da ita.
Ana iya amfani da samfuran a ƙasashen da mai yiwuwa saboda dalilai na addini ba sa samun damar koyon aiki a jikin ɗan adam na zahiri. Abin da zai taimaka wajen ilmantar da likitocin da za a samu nan gaba.